To, idan ka fahimci abin da muke koya maka a nan, ko kuma abin da muke so ka gane shi ne, kamar yadda a Hausa in ka samu gaɓar ba da kuma a, zai ka ce ko kuma za ka kira shi a furucin ba kamar yadda kake ji nake furta shi. Haka kuma in ka samu gaɓar da da kuma i, za ka furta shi a matsayin i kamar yadda ka ji na faɗa yanzun nan. To muna so mu samar maka yadda idan ka zo ka samu wani baƙi da wani misali a ce wasali a Hausa. Misali, ka kira shi yadda kake so, to in ya zama a Turanci kuma ya za ka kira shi? Shi ne abin da muke so mu samar maka. Ma'ana, ya zamana ka saba da cewa wannan baƙi da wasali kaza a Turanci shi kuma ga yadda zai kirawo, wannan baƙi da wasali kaza in ka je a Turanci ga yadda za su kirawo. Domacin yadda kake kiran wannan a Hausa in ka je Turanci ba haka ba ne kwata-kwata. Haka yadda kake kiran wannan, ga shi nan kai kana ganin ga ba da i ne, in ka je Turanci ba zai yiwu ka kira shi da ba da i ɗin nan ba. Bari mana misali, idan ka ɗauki wannan ba da a, sai ka ce ai ba ne a Hausa. Wannan gaba ɗaya za ka karanta shi a ba. To in ka je ka same shi a kalmar Turanci, misali ka je ka samu kamar haka, ba za ka kira shi da wannan wuri ɗin, ba za ka kira shi da ba ba. A nan zai ce be. Haka kuma idan ka je ka samu, misali ka je ka samu D ko kuma in ce da irin kiranmu na Hausa kenan. To amma tunda Turanci za mu rubuta yanzu, ka same shi misali sai mu kira shi da da a haka a Hausa. To tunda a Turanci ne za mu ce D da A, za ka ce da a Hausa, amma idan ka zo Turanci ba zai yiwu ka ce da ba. Misali ka zo ka samu a cikin kalma kamar haka. Wannan ba za ka taɓa kiranta ko kuma ba za ta kirawo a matsayin, ko kuma iya wannan wuri ba zai kirawo a matsayin da ba. Haka wannan wuri da kake gani ba zai kirawo a matsayin te ba kamar yadda yake a Hausa. Ma'ana in a Hausa ne zan ce wannan da, wannan kuma te. To a nan ba zai kirawo a haka ba. Za ka kira wannan kalmar gabaki ɗaya a matsayin date. To idan muka kira a matsayin date, ma'ana in na ce wannan kalmar tana matsayin ko kuma a yadda ake kiranta shine date. To za ka gane cewa fa ashe da da a ɗin nan ba su kirawo a matsayin da ba, an kira su ne a matsayin me? De. Haka T da E ɗin nan ba wai sun kirawo a matsayin te ba ne, sun yi zama kamar ɗauri ne. Ma'ana idan zan maka shi gwari-gwari a rubutunmu na Hausa, sai in rubuta maka yadda ake kiran wannan kalmar gabaki ɗaya kamar da ɗin da ka saba ne da kuma E da kuma T. Yadda za ka karanta wannan kalmar haka za ka karanta na saman nan. Da fatan mun fahimta. To idan ka fahimci me nake nufi da kyau, za ka ga cewa don ka zo ka ga baƙin da ka sani da wasalin da ka sani, kada ka kira su kamar yadda kake kiransu a Hausa. Haka don ka je ka samu wasalin da ka sani har yanzu, misali a ce haka, kar ka kira shi kamar yadda kake kiran shi a Hausa. Haka kuma idan ka tashi karatun aka ce maka nan fa karatun Turanci ne za ka yi, ko kuma ka tashi yin karatu sai aka ce za ka karanta kalma ko kuma in ce wani abu daga Turanci. To daga nan ana so gaba ɗaya waɗannan ƙa'idodi da ka sani na Hausa, baƙin da wasalin a zai ce ba, haka zai ce fa, duka yanzu ba za su yi amfani ba. Za mu shiga sabbin ƙa'idoji waɗanda za su yi amfani kuma a yanzu, ma'ana a cikin Turanci. Ma'ana ashe waɗannan gaba ɗaya suna amfani ne a Hausa. Duka za ka yi amfani da su ne a wurin Hausa, amma in ka zo Turanci ba zai yiwu ba. Sannan in ka ƙara fahimtar me nake nufi, za ka gane cewa ashe kenan baƙaƙen da muke da su a Hausa, duk da cewa su ne a cikin Turanci ɗin, amma yadda ake dokokin da za ka bi ka yi amfani da waɗannan baƙaƙen har ka gina kalma ko kuma yadda za ka kira kalma ya sha bamban nesa ba kusa ba da yadda suke a Hausa. In ka fahimci haka, nan ne za ka samu sauƙin fahimta ko kuma za ka samu ƙwarin gwiwa akan karatun Ko kuma koyon karatun Turanci. Wannan darasin ba zai yi nisa sosai ba domin mun koyar da wasu abubuwa masu ɗan muhimmanci a wurin, amma za mu ƙarasa da ba mu ƙa'ida ɗaya na koyon karatun Turanci. Wannan ƙa'idan shi ne, idan ka zo ka samu baƙi misalin B, sai ka zo ka samu wasalin A, sai ka zo ka samu wani baƙi misali a ce T, sai ka zo ka samu wani baƙin E a haka. Ko kuma in ce mana da kalman da muka ɗan sani, sai in ce ka je ka samu baƙin D, sannan ka zo ka samu baƙin T, ka zo ka samu wasalin E. To wannan wuri, wannan A ɗin da kake ganin nan, kada ka kuskura ka kira shi da A ɗin da ka sani. Ma'ana wannan wurin gaba ɗaya ba za ka ce da ba. Haka nan wurin ba za ka ce te ba. Yadda za ka ce, ko kuma yadda za ka kira wannan kalmar shine date. In mun duba wannan A namun nan yanzu ya juya a zuwa kiran A. To amma idan ka tuna abun da na faɗa jiya, za ka gane cewa wannan ai asali dama ba A ba ne. Ma'ana in a Hausa ne na kawo baƙin da, sai na zo na sa A, sai na kawo baƙin ta, sai na sa haka zai zama tat misali. To in ka duba na kira wannan a matsayin da, na kira wannan a matsayin A. Ashe kenan idan ina so in rubuta misali ma in ce a da, ina buƙatar in kawo wannan baƙin da da kuma wasalin A. Ka ji abin da na faɗa, baƙin da da kuma wasalin A. Wannan muna magana ne akan Hausa kenan. Idan ka shiga Turanci kuma, domacin ka rubuta wannan da ɗin, za ka ɗauko abun da ya kama da da, wannan shine D, sai ka ɗauko. To, abu babban da ya kamata ka gane, ya kamata ka fahimta idan kana sauraro. Akwai darasin da na yi wa 'yan aji biyu. Yana da kyau ka je ka duba. Ko kuma in ce 'yan aji ɗaya ne, darasinsu na farko. Idan ka je ka dubi darasin za ka fahimci me nake nufi a nan. Ma'ana idan na share komai haka sai na ce wannan A, B, C, D. Wannan na yi su a Hausa. Idan na zo a Turanci kuma zan ce A, B, C, D. Ma'ana idan ina neman abun da yake da furucin A a cikin Hausa, ba inda zan je zan ɗauki wannan. Idan kuma ina so in samu abun da yake da A a cikin Turanci, babu shi ma a nan kwata-kwata. Sai na je can, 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 can kan I shine zan samu abun da ya kama da A. Ashe kenan za mu ga I ɗin nan kiran shi ya yi kusa da wannan A namu a Hausa. Haka idan na zo kan wannan ba ne a Hausa. Idan na zo ina neman ba, babu abun da ya ce ma ba kai tsaye a cikin karatun Turanci gaba ɗaya, sai dai B. Don haka zan iya kamanta su kasancewan akwai alama. Wannan kawai wasalin misali na Hausa a ce wasalin sama ne, wannan ko a ce wasalin ƙasa ne. Haka in na zo gurin ca, idan na bi cikin Turanci gaba ɗaya a cikin waɗannan, waɗannan, waɗannan duka zan ga ba ma inda ca yake. In mun duba su wannan da kake ganin kamar za ka ce ko shi ne a ca, su ba ca ba ne, su sunan shi C. Don haka ashe idan ina rubutu sai na ɗauko a cikin Hausa, sai na ɗauko ba da kuma a. Abun da zai zama shine na ɗauko wannan ba ɗin da a ɗin nan. In na zo Turanci rubuta ba da a, zan bi sai in ga ba abun da ma zai ce mini ba a cikin Turanci, sai dai B. To sai in ce to bari in yi managing da B ɗin misali, sai in ɗauko in ce wannan ga B. To in na zo ɗauko A kuma misali tunda a Hausa mun ce mun sa ba ne da kuma A. In na zo ɗauko wa wannan B na Turanci na ɗin nan A nashi, in na bi cikin haruffan Turanci gaba ɗaya sai in ga wannan ba A ba ne yadda yake ƙira ko kuma furucinsa A ne. To don haka idan na ɗauko misali na sa shi a nan, A matsayin A nawa. Zan ga cewa a Hausa na ce wannan ba, wannan A. A Turanci kuma na zo na ce wannan B, amma mun ɗauke shi dai a matsayin A, ya zama mana ya wakilce mana wannan ba ɗin Hausan nan, ma'ana wannan da wannan a ce ɗaya ne. Bari mu rubuta mana shi mai kyau. Misali a ce wannan ba da A a cikin Hausa, a cikin Turanci kuma sai na zo na yi B, sai na yi kuskure sai na sa misali in ce A. To wannan a Hausa ba ne, su kuma a cikin Turanci wannan B ne, amma muka ce wannan da wannan za su ɗan yi aiki ko kuma za su ɗan yi mana amfani. Ma'ana za mu ɗan lallaɓa da su. Wannan ga ba, wannan ga ba, wannan kuma ga B. Sai mu ce ba damuwa. To in ka zo gurin wasalinsu kuma wannan A ne. To idan ka zo ka sa wannan shi kuma a gaban A, misali a ce a wasalinka na Turanci, ma'ana misali kana neman A sai ka zo ka ce to bari ka sa wannan. To shi wannan kwata-kwata yadda ƙiran shi yake ba A ba ne, shi ƙiran shi A ne a cikin karatunmu na Turanci. Misali a cikin karatun Turanci zan ce, ma'ana a nan A ne amma a nan kuma bai zama a matsayin shi na A ba. Dole ba A ɗin nan ba ne zai zauna a wurin muddin ina son in sa A a gaban wannan B ɗin da muka sa ɗin nan. To don haka ashe kenan in ka bi cikin haruffan Turanci gaba ɗaya daga farko har zuwa ƙarshe, za ka ga abun da ƙiran shi yayi kama da A shine wannan, ma'ana I. I ne kaɗai wanda yayi kama da A, ma'ana in ka zo A, B, C, D, E, F, G, H, I, wannan I ɗin shine kawai ya ɗan yi kama da ƙiran A. To idan ka fahimce ni sai in ce idan na nemo ba da A, idan ka zo a Hausa kuma kana neman ba da A ko kuma abun da ya kama da haka, za ka ɗauko B ne da kuma I. A nan ba, a nan ma misali a nan shi ma ba. Sai dai ba za ka ce ba ɗin kai tsaye ba, akwai ɗan wasu ƙa'idodi da kuma wasu gyare-gyare. Don haka shi ya sa da muka zo, idan ka zo yin amfani da wannan a cikin rubutun Turanci, kana ɗauka kana sa shi ba, misali B da A haka, ba za ka ce ba ba dalili da wannan ba A ne ba. Shi sunansa a cikin Turanci A. To ashe kenan yana daidai da ka rubuta ba a cikin Hausa, sannan ka je ka nemo abun da yake nema ko kuma furucinsa yake A. Idan ka bi za ka ga akwai A, ba, ca, da, E. Wannan A ɗin shine wannan. Wato wannan sunan shi A a cikin Hausa, a cikin Turanci kuma abun da yake sunan shi A shine wannan. To in ka zo neman wasalin da zai ce maka A a cikin Hausa, ka yi amfani da wannan. In ka zo neman wasalin da zai ce maka A a cikin Turanci, ka yi amfani da wannan. Da fatan mun fahimci wannan wuri da kyau. Wannan shine zai sa idan ka zo ka ga rubutu haka a Turanci B da A, kada ka ce za ka kira wannan a matsayin ba, ka kira shi a matsayin be. To amma yana buƙatar wasu ƙa'idoji. To kafin mu iso wannan ƙa'idoji ɗin, har yanzu idan ka ga wani baƙin kamar misali D ko kuma in ce D ɗin dai mu bar shi haka da kuma A, yadda za ka kira shi shi ma ba da ba ne. Muddin aka ce wannan karatun da kake yi na Turanci ne, za ka ce de. To in ka ga T da A, kada ka ce ta a cikin Turanci, ka ce me? Te. Haka za ka ce se. Haka za ka ce a misali mu ce haka za ka ce ke. Haka za ka ce fe da sauran wasu da yawa misalan nan. To bari mu ƙara mana misali ko bari mu ɗan shiga ƙa'idodin. To kafin wannan baƙin da ka samo misalin B da kuma A Ya amsa lalle garanti kan cewa zai kirawo a matsayin be ɗin, sai ka samu wani baƙi da kuma misali a ce da wani wasalin E, haka za ka ce a matsayin bed, ma'ana wannan I ɗin, oh sorry, ma'ana wannan A ɗin ya kirawo a matsayin be. Ko kuma in ce wannan gaɓar ne gaba ɗaya ta kirawo a matsayin be. Wannan kuma yana matsayin shi na A nashi. Ma'ana kafin ka cika ka ce wannan baƙi da wasali ya amsu ya kirawo a matsayin D, ko kuma kafin D da A su kirawo a matsayin D, kana buƙatan ka samu wani baƙi da kuma wasalin E. Har yanzu za ka iya kiran wannan. Ka sa misali M a gaba, zai zama dem. To in mun duba wa'innan za ka iya canza su, wannan ma za ka iya canza su, amma ka tabbatar akwai wannan wasali ɗin nan ya haɗu da E a ƙarshen wani baƙi a nan da wani baƙi a nan. Da fatan mun fahimta. Da wannan ne zan ɗan taƙaita a nan, sai mun haɗu a darasi na gaba za mu ƙara bayani in sha Allahu. Mun gode sosai, sai mun haɗu a darasi na gaba.